Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a wannan bidiyo na daban. Ni ne dai na kullum Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, da yawa daga cikin al'ummar musulmi na samun rikitarwa wajen cika sallah. Suna samun matsala idan suka zo masallaci suka tayar da raka'a biyu, raka'a biyu ta bar su, ko sun samu raka'a ɗaya su ci ko raka'a uku da makamantan haka, suna samun rikitarwa, shin za su rama sallan ne rako'in da ya huce ko kuma za su cika ta ne? Ma'ana, da yawa daga cikin mutane suna samun rikitarwa a ɓangaren abin da ya shafi cika sallah ta farilla guda biyar. Sai na yanke shawara, insha Allahu zan yi mana bayani a ainihin tablo a allo. Wannan zan yi bayani dalla dalla akan kowace sallah. Za mu biyo tun daga asuba hal isha'i, za mu bi ɗaya bayan ɗaya muna faɗin cewa idan ka samu raka'a kaza, ga yanda za ka yi karama insha Allahu. ‘Yan uwa, abu na farko da ya kamata ku sani shine ita sallah ana cika ta ne, ba ana ramawa ba. Bisa dalili na hadisi wanda manzo Allah yake cewa ma adaraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimu. Annabi ya ce duk abin da kuka samu na sallah to ku sallata, wanda kuma ya huce ku, annabi ya ce ku ciko. Daga wannan nasu hadisin karara muka gano cewa ita sallah ta farilla ana cika ta ne ba ramawa ba. Ita sallah kai tsaye ana cikawa ba ramawa ba. Idan aka ce ka cika abu, za ka cika sa ne ya zama cikakke yanda yake. Idan kuma aka ce ka rama, za ka rama abin da ya huce ka ne. Da haka ita sallah jama'a ana cika ta ne ta zama cikakkiya, ba ainihin ramawa ake ba, kamar yadda zan zo da in yi bayani dalla dalla insha Allahu. A wannan tabal na ce yadda ake cika ainihin sallah, ma'ana yadda mutum zai cika sallah, ya zo masallaci ya samu raka'a kaza, ya kamata yayi? Ya samu raka'a kaza, ya kamata yayi? Na farko mu fara da ainihin sallah asuba. Nan nayi tablo ne wanda zai muna bayani dalla dalla akan yadda za a cika. Nan misali za mu bayani akan sallah, mu ɗauki asuba, sai mu zo mu yi bayanin raka'a, raka'ar da aka samu da raka'ar da ta huce, sai mu zo ko mu yi bayanin yadda za a cika. Haka za mu zo a zahar mu yi bayanin ga raka'ar da aka samu, ga raka'ar da wuce, mu zo mu yi bayanin yadda za a cika. Haka za mu yi akan salolin guda biyar insha Allah. Na farko mu fara da sallah ta asuba. Sallah ta asuba jama'a, a nan gurin muna da raka'a. Misali raka'ar da aka samu, ka zo sallah asuba, kamar yadda muka sani da sallah asuba raka'a guda biyu ne kawai. Sai ka zo ka samu raka'a guda, sai raka'a guda ta huce ka. Kenan a nan gurin ka samu raka'a guda, raka'a guda ta huce. Almudrika wadda aka samu raka'a guda, alfa'ita wadda ta wuce shine raka'a guda. To idan ka samu wannan kisin, ya zaka ka cika? Yanda za ka cika asuba idan ka samu raka'a guda ta farko, ma'ana ka samu raka'a guda ta ƙarshe, ta farko ta huce ka, shine zaka tashi ka kawo raka'a guda, karatu a bayyane, karatun sura da karatun Fatiha. Wannan ba shi da matsala. Mu zo ɓangaren sallar azahar da la'asar. Me yasa na haɗa su guri guda? Saboda sallar azahar da la'asar, kamar da kowa sani, salloli ne iri ɗaya, lokacin ne ya bambanta. Azahar raka huɗu ake karatu a ɓoye, la'asar ma raka huɗu ake karatu a ɓoye. Da haka shi yasa na ɗauki case ɗin su gaba ɗaya, case ne wanda yake iri ɗaya. Na farko mu ɗauki misalin ka zo sallar azahar ko la'asar, sai ka samu raka'a uku. Ma'ana dai da ka zo an yi raka'a ɗaya. Kenan a wannan case ɗin raka'a ɗaya ta huce ka, kai ka samu me? Ka samu raka'a uku. Raka'a da ta huce ka raka'a ce ta farko wadda ake karatun Fatiha da ainihin karatun sura. Kamar da ku sani, sallar azhar da la'asar rakoyin biyun farko ana yin karatun sura da karatun Fatiha ne, rakoyin biyun ƙarshe ana Fatiha kadai. To kai yanzu misali ka zo azhar ko la'asar, sai ka samu raka'a uku, ta farko ta huce ka. Ta farko da ta wuce ka ita ce wadda ake raka'a karatu da Fatiha. Ya za a yi karama? Abin da za ka yi, za ka tashi ka kawo raka'a guda, Fatiha kaɗai banda sura a ɓoye, tunda dama sallah ce da ake ɓoye karatu. Domin cewa muka yi mu cika. Kai in ka zo masallaci a kullum, abin da ka samu shine na farkonka kawai, abin da ake so kai ka cika. Da haka kenan mu muka samu raka'a uku, ɗaya ce ta bar mu. Da haka za mu tashi mu kawo raka'a guda, Fatiha kaɗai a ɓoye. Misali na biyu, la'asar, ka samu azahar ko la'asar, sai ka samu raka'o'in guda biyu na farko. Misali ka samu raka'o'i guda biyu na farko, raka'o'i guda biyu a na ka samu raka'o'i guda biyun ƙarshe, afwan, ka samu raka'o'i guda biyun ƙarshe, raka'a guda biyu na farko sun huce ka. Kenan da ka zo da ya an yi zaman tayya, an yi raka'a biyu na farko, yanzu raka'a guda biyu na ƙarshe ne zaka samu wadda ake Fatiha kaɗai. Abin da za a nan gurin, zaka tashi ka kawo raka'a guda biyu, Fatiha kaɗai, Fatiha kaɗai, raka'a biyu Fatiha kaɗai.
Domin ita sallah cika ta ake. Kai wanda ka samun nan, su liman da mamu su ne na ƙarshen su, kai kuma su ne na farkonka. Da haka kenan me zaka yi? Zaka ci raka guda biyu kamar yadda yake kama karatu ne a ɓoye, Fatiha kaɗai banda karatun sura. An lura? Haka misali akwai case ɗin, misali ka zo masallaci ka samu raka'a guda, raka'a uku sun wuce ka na sallar azhar da la'asar. Misali sallar azhar da la'asar, ka zo masallaci ka tadda déjà an yi raka'a uku, kai ɗaya ka samu. Shine muka ce ka samu ɗaya ka rasa uku. A nan gurin ya za ka yi? Yanzu da ka samu ɗaya ka rasa uku, abin da za ka yi, raka'a uku suka rage wanda za ka ciko kenan. Da haka za ka tashi ka kawo raka'a guda ta farko, Fatiha da sura, sai ka yi zaman tahiya na farko. Idan ka yi zaman tahiya na farko, sai ka meƙe. Idan ka meƙe, sai ka kawo rakoyi guda biyu na ƙarshe wanda ake Fatiha kaɗai. Tunda a nan kai raka ɗaya ka samu, uku suka ɓace, wannan ukun da zaka cika, ɗaya zaka tashi ka ciko. In ka ciko ɗaya ta farko, sai ka zamna kai zaman tahiya. Wanda zaka ciko ɗayan ta farko, karatu da sura. Na biyun da zaka ciko daga ƙarshe bayan tahiyan farkon, za ka kasa ne Fatiha kaɗai kaɗai. Idan ka fahimta, ita sallah dai idan ka zo masallaci, wanda ka samu su ne na farkonka, na gaba su ne zaka cika. Wannan bayani kina taƙaice da ake cika asuba da azawar da la'asar. In Allah ya da kada bidiyon ya tsawo, ku bi mu a bidiyo na gaba, zan yi bayanin kuma yadda ake cika magariba da isha'i. Musamman magariba ita take rikita mutane da yawa, wadda a magariba akwai case da yawa. Da haka ka bi mu a bidiyo na gaba inda zamu bayani yadda za a cika sallah ta magariba akan case daban-daban, haka yadda za a cika sallah ta isha'i akan ka daban-daban insha Allah. Da haka domin ka samu cigaban bidiyo, ka sami mu a wannan lamba ko kuma ka bi mu a shafukan mu na sada zumunta. Saman Facebook ka rubuta Ammar Abdulmumin Muhammad, zaka samu shafi na wanda in dai na bidiyo ina dora a wannan saman. A YouTube kuma zaka samu Alfasaha Institute Online, a WhatsApp kuma waga lamba insha Allah. Da haka in wannan bidiyo yana da amfani, al'ummar musulmi su waye akan da ake cika sallah. Da haka kai ƙoƙari ka yada iya iyawarka domin sako ya isa, al'ummar musulmi su amfana, kai maka samu lada.